بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالدفاع عن النفس، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته الكرام ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana musulmi a cikin wannan ƙasa baki ɗaya, waɗanda suke zaune a ƙauyaku da waɗanda suke zaune a ƙananan garuruwa da kuma wanda suke zaune a manyan birane, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake number 2 College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a, 11 ga watan Muharram, shekara 1448 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Yuni, shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu atammu taslim. Wannan fassarar huɗuba ce ta yau, wato shine yana fassarar yana nuna mana cewa al'amnu mas'uliyya wa amana, da'watun ila difa'i 'an nafsi wal ahli wal mali wa himayati watan. Wato idan an ce wato samun aminci da tsaro nauyi ne kuma amana ce ga wanda aka ɗora ma. Amana ce a tsakanin shi da Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma amana ce a tsakanin shi da mutanen da ya ɗauki wannan amana na zai tsare. Sannan lalle ne Allah Maɗaukakin Sarki zai yi tambaya game da haka a gobe kiyama. Kuma wannan lokaci bai da nisa, mu ne muke ganin shi yana da nisa, amma Allah Maɗaukakin Sarki yana ganin shi kusa. Innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bila. Wato dare da yini da zaran sun tasa wani sabo a gaba, su dare da yini sababbi ne, in sun tasa wani sabo a gaba sai sun kai shi ga tsufa. To saboda haka innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Suna ganin wannan yini na tashin kiyama inda za a dawwama, ko dai wuta ko aljanna, inda bawa zai tarar da abin da ya aikata na alheri ko na sharri, daidai da ƙwayar zarra zai gani. Wannan suna ganin yinin yana da nisa, amma kusa yake, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan huɗu ba kira ne zuwa ga mutum ya kare kanshi, ya kare iyalan shi, ya kare dukiyar shi, da kuma a haɗu gaba ɗaya a kare ƙasa baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi umarni da a kare kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a cikin wato littafi, kamar yadda aka saukar cikin littafin Attaura, kuma shine abin da ya wajabta mana: rai a bakin rai, wanda ya cire ma wani ido shi ma a cire mishi, wanda ya fafare ma wani hanci shi ma a fafare nashi, wanda ya tumɓuke ya yanke kunnen wani shi ma a yanke nashi, wanda ya gaggaɓe ma wani haƙori shi ma a gaggaɓa nashi. Sannan raunuka kuma su gudana a ƙarƙashin wato kisasi. Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta cewa wanda duk ya kashe musulmi da gangan, sakamakon shi jahannama ne, zai dawwama cikin jahannaman. Allah ya yi fushi da shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine mishi, ma'ana ya nisanta shi daga rahama, sannan kuma Allah ya yi mishi tanajin azaba wacce take mai girma. Wannan Suratul Nisa'i kenan, aya ta 93. Wanda ya yi kisa da gangan ba tare da gaskiya ba, yana mai halatta yin kisan, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi irin wannan tattalin. Hakan yana nuna mana haramcin yin kisa, kuma wanda duk suka ɗauki wannan abun ado a gare su, to ba su san Allah ba ne ba, kuma wannan rashin sanin Allah ba zai zame musu hanzari ba. Allah ya umarci mai kisa da cewa zai biya diya. Duk wanda ya kisan ganganci, idan su auliya'ul maqtuli, wanda aka kashe, wato idan sun yafe, to abin da za a yi, shi wanda ya yi kisan zai biya diya.
Diyyar da take abin kaurarawa. Wannan bayanin yana shimfiɗa cikin littattafan fikihu. Hakanan kisan da aka yi shi ta sanadiyar kuskure, to wanda ya yi kisan, abin da ya wajaba a gare shi shine zai ‘yanta wuya ta baiwa wacce take musulma a matsayin kafara daga aikin da ya yi da na kuskure ne. Aiki na kuskure, Allah ya gamsu da cewa kuskure ne, to amma ya wajaba a gare shi da sai ya yi wannan aiki na samar da ‘yanci ga baiwa. Wannan a ‘yanta wuyan bauta na musulmi, mace ko namiji. Sannan kuma su dangin shi wanda su ne za su gaje shi, su ne wannan diya take kansu, su za su biya, wacce za a ba su magadan wanda aka kashe musu wato ɗan uwa. Sai dai in su sun ce sun yafe wannan diya, to nan ne diyar ta saraya, amma wannan kafara da ta wajaba a kan shi ta ɓangaren ‘yanta wuya na bauta tana nan, ko kuma yin azumi na kwana 60 ga wanda ya gaza a jere. Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani don ya samar mana da rayuwa wacce take ingantacciya, cewa lallai ne abin da ake ce ma kisasi shine rai bakin rai, da kuma ɗaukan hukunci da azartar a ƙarƙashin addini, yin kisasi, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire ma wani ido a yi mishi. Wato lalle ne Allah ya sanya haka ne zai sa ku samu rayuwa. In ko haka ya faku cikinku, to ba ku babu maganar rayuwa, kisa za ta yaɗu a cikinku. Sakamakon rashin yin kisasi, kisa za ta yaɗu, in ji Allah. Sabida haka, ya kuma abota hankali, wannan ne zai sanya wato ku kiyayi zubar da jini, kuma ku kiyayi ƙetare iyaka a tsakaninku. Ma'abota hankali masu jin tsoron Allah ta hanyar bin shari'ar Allah da aiki da abin da Allah ya umarni za su riski wannan bayani. Tsira da aminci na Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata ga annabin tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka samu ya faɗi kamar yadda Sa'id bin Zaidin ya ruwaito, wanda wannan hadisi ya zo cikin Musnad Ahmad da Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Annasa'i, kuma hadisi ne da yake ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka kashe shi akan dukiyar shi dan zalunci kenan, ya yi shahada. Ma'ana wannan shahada alama ce ta nasara mai girma, wacce zai zamanto cewa za a naɗa wa mutum wannan wato take mai girma mai falala a gobe kiyama. Hakanan wanda aka kashe shi akan tsare jinin shi, shi ma shahada ya yi. Hakanan wanda aka kashe shi saboda addini, shi ma ya yi shahada. Hakanan wanda aka kashe shi saboda iyalin shi, don ya tsare ɗan shi ko ƴar shi ko matar shi ko ɗan uwan shi, a kansu aka kashe shi yana mai ƙoƙarin ya kare su don ka a yi musu aiki na ta'addanci, shi ma ya yi shahada. Wannan yana nuna mana cewa wanda ya yi nufin wato zai karɓi dukiyar wani ba tare da haƙƙi ba, shi mai wannan nufin wato jinin shi abin zubarwa ne, kuma ya kasance azzalimi ne wanda jinin shi ya halatta. Idan an kashe shi yana wuta. Sannan kuma duk wanda aka kashe shi akan dukiyar shi ko akan iyalin shi ko akan kan shi ko akan addinin shi, wannan an zalunce shi, kuma lalle ne yayi shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan hadisin al-Imam Muslim ya fidda shi a cikin littafin shi da isnadin shi zuwa ga Abu Hurairah, ta Allah ya kara mishi yadda, cewa wani mutum ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ya ce, ya manzan Allah, ka bani labari na hukuncin da yake shari'a a cikin shari'ar musulunci idan wani mutum ya taho yana son ya ƙwace min dukiya. Manzan Allah ya ce, kaka ba shi dukiyarka. Sai wannan mutum ya ce, to idan ya ƙata ya yi fa? Manzan Allah ya ce, kai ma ka yaƙe shi. Wannan mutum ya ce, to idan ya kashe ni fa? Manzan Allah ya ce, ka yi shahada. Ma'ana wannan alama ce ta nasara mai girma wacce take nuni da tabbata cikin gidan aljanna da kuma kuɓuta daga azabar kabari da kuma azabar wutar jahannama. Ya ce, to ka bani labari idan ni ne na kashe shi fa? Ya ce, idan kai ka kashe shi, shi wannan da ya nufin karɓe maka dukiya, ya taho da nufin ya halaka ka akan dukiyarka, Kai kuma ka tsaya tsayin daka kamar yadda na yi umarni, idan ka kashe shi yana wuta. To a wannan ne nake cewa, ya ku mutanen da ke zaune a cikin ƙananan garuruwa da ƙauyaku, me kuke jira da kuke ɗaga hannuwanku ga 'yan ta'adda, kuke guje musu don dai tsoron mutuwa da kuma kwaɗayin lalle sai kun rayu cikin wannan wulaƙantacciya mai ƙarewa ta inda ba ta da tabbas, inda babu sakamako? Me yasa kuka zaɓi wulaƙanci akan izza da daraja da Allah ya yi muku? Me yasa ba ku aikawa da waɗannan wato bola, da ku aika su zuwa waɗannan bola, waɗannan yayi, waɗannan dabbobi 'yan ta'adda, ya ba za ku aika su zuwa ga matabbatarsu ba da suka cancanta, wutar jahannama? Bayan haka, ya ku 'yan uwa musulmi, wannan kasuwanci wanda yake tsinannen kasuwanci shine mafi samar da riba a wurin waɗannan 'yan ta'adda daga dukkan kasuwanci da suke yi. Wannan ya fi musu tara shanu, ya fi tara tumaki, ya fi samun wato gandun daji na ai noma. Saboda haka ba za su taɓa yin haƙuri ba, duk abin da za a ba su na dukiya da duk abin da za a ba su na alfarma a ƙarƙashin sulhu na ƙarya da ake yi, wanda yake sulhun jabu, wanda masu ƙabilanci ke ƙulla shi, masu cewa waɗannan 'yan ta'adda, ɓarayin daji, masu ɗaukar mutane zuwa cikin daji, ramuwa suke yi na an zalunce su, ba a kyautata rayuwarsu ba, ba a sama musu da abubuwan more rayuwa ba, makarantu da asibitoci, ba a sama musu da haƙoƙi ba, an ci zarafinsu, an kwashe musu dukiyarsu a baya da abubuwa da dama da suke yi lissafi. Saboda haka yanzu hakan da suke yi yake ƙarewa akan mutane, cin zarafin mutane da wulaƙanta mutane da kisa da suke yi, ramuwa suke yi. Saboda haka sun sama musu da hanzari. Da kuma marasa kishi, dan sun ga cewa wani matsayi na siyasa ko wani matsayi na iko sun same su, wanda suke ƙasƙantar da talakawa da sunan sulhu, ta inda za a ba ɓarayi dukiya daga cikin dukiyar gwamnati, a ba su su yawo a cikin gari da makamansu, su yawo da makamansu a cikin daji, su yi walwalarsu yadda suke so, su ci gaba da kuma abubuwan da suke yi na ɓanna. Saboda haka duk wanda yake yin kira zuwa ga sulhu, kada ya ruɗe ku. Duk inda ilimin shi ya kai da kuma duk inda alfarmar shi ta kai, ta inda za ku yi watsi da kare 'ya'yanku da matanku da jinenanku da dukiyarku wacce kuka same ta ta hanyar wahala iya tsawon rayuwanku. To ku dai yanzu, in ma dai ku dinga fansan wanda aka ɗauke shi aka yi daji da shi, bayan an mai raunuka, bayan ya riga ya ƙare, bayan ya rasa komai, ya rasa karsashi, ya rasa tunanin me zai yi, ko ku fanshi wanda yake sai bayan kun kai kuɗi a ce to ga gawa nan ku ɗauka, bayan cewa sun karɓi kuɗin da duk abin da kuka mallaka kun miƙa musu da irin shi tare da shi. Ya ku mutanen da ke zaune a ƙauyaku da mutanen da kuke zaune a ƙananan garuruwa da waɗanda wannan masifa ta faɗa musu, waɗannan dabbobi masu hali irin na kyarkeci da kuraye, masu hali irin na tausayi, sun yi aika-aika mai girma ta inda suke karkashe ku idan kun fito, suke karkashe ku a masallatai da hanyoyi idan kun zo wucewa, da garuruwa da suke zuwa suke tadawa. Sun tayar da garuruwa bila adadin, sun tayar da ƙauyuku bila adadin, sun ƙona gonaki bila adadin, sun ƙona gonaki, sun ƙona abin da aka noma aka girbe. Sannan kuma ya tabbata wasunsu sun yi ɓanna, sun ƙona mutane da ransu, sun ƙona mutane a cikin mota da suka tsare, sun ƙona yara ƙanana, sun ƙona mata a gidajensu, sannan kuma sun kwanta da mata a cikin masallatai. Sannan suna nema wani lokacin daga wawaye suna neman su kai musu 'ya'yansu daji, sannan su saurara in sun gama biyan bukatunsu a komo a dawo da wa'annan yara cikin ƙauyaku da gidajensu, ko kuma a ce musu ku je ku dawo bayan wani lokaci don ku tafi da 'ya'yanku, bayan an gama wulaƙanta su da tozarta su da cin mutuncinsu da Wulaƙantar da su. Sun kasance suna koran mazaje a ƙauyaku su maye musu ta hanyar kwana a gidajensu tare da matansu. Amma duk da haka kuna nan har yanzu ba ku san menene matakin da za ku ɗauka ba, ba ku san mecece mafita ba, sai dai ku dinga cewa mu sulhu muke so tare da su wayannan ɓarayi don su ƙyale ku ku rayu. Lalle wayannan mujirmin mutane, wayannan dabbobi marasa amfani, lalle ne suna ɗora wa garuruwa da dama fansa kafin a ba su su yi noma, kafin a ba su su yi girbi, da kuma kafin a ba su su rayu. Idan sun biya a ba su, ko kuma su tashi su bar garin. Sun tsiyata garuruwa ta hanyar kora shanu da tumaki da awaki, kaji ma ba ƙyale su aka yi ba, da kuma hana noma. Duk wanda ya tafi zai yi noma, a bi shi can a cinna mai wuta, ko kuma a kashe shi, ko a yanke mai hannuwa, da dai wulaƙanci iri-iri. Sun hana zama a gidaje na ƙauyaku da dama. Sabida haka ya wajaba a gare ku da ku tashi domin ku kare kawunan ku kariya na har abada. Ko ba ku gushe ba kuna tambaya mecece mafita na halin da kuke ciki? Mafita shine ku ce Allah ya ishe mu, kuma madalla da abin dogaro Allah. Sannan ku tuna faɗin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce an bayar da izini ga wa'annan da ake yaƙarsu ake kashe su cewa lalle ne an zalunce su, kuma lalle Allah mai iko ne akan zai taimake su. Idan da gaske kuke yi na ku kare kawunanku, ku kare iyalanku, ku kare dukiyarku, ku kare jininku, Allah na tare da ku. Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake ku, Allah zai ba ku izza, don izzar tashi ne, Allah zai ƙarfafe ku. Dabba idan an matse ta, ta san menene mafita, dawowa take kan wannan wanda ya matse ta, in ma dai ta kashe, in ma dai ta yi nasara, ko kuma ko za a yi nasara a kanta, wannan bai damunta, domin mafita take nema, domin 'yanci take nema. Sai dai yanzu ga mutane sun yarda da cewa dabba ma ta fi su, su ba su yarda ba da su nema ma kansu mafita. Wannan alama ce ta raunin imani, wannan alama ce ta tumasanci, wannan alama ce ta rashin sanin ya kamata. Lalle ne ya ku mutanen Najeriya, idan yaƙi ya tsananta, waɗanda yaƙin ke faɗawa daga cikin talakawa, hakan yana canzawa ya koma kan manyan mutane. Waɗannan ɓarayi suna nan zuwa kan manyan mutane, in ma dai in sun kama iyalansu su fanshe su a matsayin kayayyu cikin raunuka bayan an azabtar da su da wuta wacce za a narka jarka ana ɗiga musu, ga duka, ta inda rayuwa ba za ta taɓa daɗaɗa a gare su ba, ta inda za su wulaƙanta wurin abin da za su ci da shan ruwan gulbi da rafi, koko a ce su kawo kuɗi, suna masu yunƙurin su fanso 'yan uwansu, ko da za su je sai su tarar da cewa ai wa'annan 'yan uwan nasu mushe ne suka karɓo, an riga an kashe su bayan an harbe su da dalma, bayan an azabtar da su. Lalle ne wa'annan ɓarayi, dabbobi masu mugun tunani, masu tsiya, lalle ne nufin su shine su sa mutane, su sa 'yan ƙasa wato cikin gidajen nan da aka tanada na gudun hijira, ta inda da talaka da basarake da mai kuɗi kowa zai zamanto cewa za a dinga bin layin karɓar abinci, za a wulaƙanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Irin haka ya faru, ritaya General Rabe Abubakar aka nuno shi ba takalmi a ƙarƙashin wato zafin rana, ba abin da ke kare shi daga ruwan sama, babu abin da ke kare shi daga zafi, babu abin da ke kare shi daga sanyi, tare da talakawa yana shan ruwan gulbi tare da su, yana cin gurɓataccen abinci tare da su. Lalle ne mafiya yawan musulmi a cikin wannan garuruwa da muke na arewacin Najeriya suna munana zato ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suna ma mutuwa mummunar fahimta, suna ma shahada da manzon Allah ya yi magana a kanta mummunar fahimta. Wannan ne dalilin da yasa suke ƙin mutuwa, Wannan ne dalilin da yasa suke guje ma mutuwa da dukkan abin da suka mallaka za su ba da, domin su a wurinsu duniya ce gaya, ma'ana babu wata gaya sai duniya. Ba sa yin aiki domin lahirarsu, ta inda za su zage dantsansu, ta inda za su tsaya su kare mutuncinsu. Duniya ba ita ce gaya ba, gaya ita ce lahira inda za a dawwama. Inda za a ce ka gyara lahirarka, da ba ka yi kwaɗayin ci gaba da zama a duniya ba ko dawwama a cikinta, kuma da kun zaɓa ma kanku izza, da kun zaɓa ma kanku daraja. Menene dalilin da ya sa kuke baƙin ciki, kuke baƙin ciki akan rabuwa da duniya? Wannan alama ce ta rashin imani, alama ce ta raunin imani. Bayan nan, muƙamai na gaba ɗaya da aka ɗauka aka ɗora a hannun wasu waɗanda aka ɗora musu alhaki na kare rayukan mutane da kare dukiyoyin mutane, hakan yana wajaba da a kare dukkan abin da ya shafi wato cikin ƙasa da abubuwan da ke kewaye da ƙasa na boda, ta sama, ta ƙasa, ta ruwa. Wannan mas'uliya ce, nauyi ne na a samar da aminci, a samar da kariya, a tsare mutane. Wa'annan da aka ɗora wa'annan nauyi za a tambaye su a gaban Allah, kuma za su bayar da amsa da inda Allah zai ce ku tsare su, dan za a yi musu tambayoyi, kuma duk wanda man nuƙisha da hisaba faqad halaka. Sannan lalle ne abun tuhuma ne su, dole ne 'yan ƙasa su tuhume su, kuma ne dole ne 'yan ƙasa su yi tambaya akan wannan halin da ake ciki na irin wannan wato tozartar da amana da aka yi. Wayannan abubuwa da suke faruwa masu raɗaɗi, wanda suke samun wato sojoji ƙananan su da manya, jami'an tsaro ƙananan su da manya, 'yan sanda ƙananan su da manya, da 'yan ƙasa wanda babu wanda ya tsira, ya wajaba kada ya zamanto cewa kawai labarai ne da ake karantawa suka bi iska suka wuce. Ya zamanto wajibi ne da a duba dalilan da ya kawo wannan samuwar haka, a kuma yi gyara ta wajen lura da masu jagoranci a ɓangaren sojoji baki ɗaya, wanda za mu ce musu service chiefs, da kuma ɓangaren 'yan sanda baki ɗaya, da ɓangaren dukkan jami'an tsaro, a san cewa menene abin da ya kawo wayannan matsaloli da wannan sakaci. Kuma ya kamata a yi wato hisabi mai tsanani akan wanda sakacin shi ya bayyana ko ɓannar shi ta bayyana. Lalle ne mu sani, kuma kowa ya sani, tun daga kan shugaba hakan kowa, lalle dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon da aka baku. Wannan hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaice shi. Saboda haka dukkan ku abin kiwo ne akan abin da aka sanya muku wanda za ku kula da shi, kuma abin tambaya ne akan tsare waɗanda suke ƙarƙashin kulawarku. Wannan a cikin hukuma ko a cikin wato abin da ya shafi wato sojoji, ko kuma a cikin abin da ya shafi jami'an tsaro na farin kaya da 'yan sanda, da kuma abin da ya shafi wato jami'an gwamnati. Yana daga cikin haƙƙin 'yan ƙasa, musulmansu da kiristocinsu, mutanen arewa da mutanen kudu, dukkan ƙabilu da dukkan sasanni na ƙasa, wannan haƙƙi ne nasu na su samu wato kariya da adalci ba tare da bambancewa ba, ba tare da fifita wata ƙabila kan wata ƙabila ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, mazanmu da matanmu, kuma ya sanya mun zamanto wato daban-daban da ƙabilu daban-daban don mu san juna. Amma wanda suka fi daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki su ne masu jin tsoron Allah. Sabida haka ƙasa ba ta ginuwa akan nesanta wasu jama'a da fifita wasu. Ƙasa ba ta ginuwa sai ta hanyar adalci da kuma ta hanyar wato tabbatar da dokoki na gaskiya. Saboda haka mutanen ƙasan baki ɗayansu ba wanda ya fi wani a gaban wannan doka da ta tabbata. Lalle ne ci gaba na rashin samun tsaro zai iya kaiwa ga abubuwa masu hatsari. Daga cikin abubuwan da ya kai masu hatsari shine wofintar da noma da kuma ƙaura da mutane suke daga garuruwansu, da kulle masana'antu da kasuwanni, da kuma yaɗuwan talauci da rauni na tattalin arziki, da kuma rashin yarda tsakanin 'yan ƙasa da dukkan waɗanda suke jagoranci.
Amma abin da yake wajibi akan su jagorori, lalle ne da su zaɓi waɗanda suke wato suna da ƙwarewa kuma suna da amana. Sannan kuma wajibi ne shugabanni su sake bincike akan waɗannan da aka ɗora alhaki na tsaro a kansu, a ba su dama na gyara ga duk wanda yake ya tsaye gyaran, wanda kuma ya gaza yin wannan gyara ko ha'incin shi ya bayyana ko ɓanna, ya wajaba da a yi aiki da doka ta yi aiki a kan shi wacce ta zama dole, don ya zamanto cewa kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku, alhalin ba ku da waɗanda suke masoya ko wanda za su taimake ku a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya wajaba akan 'yan ƙasa da su gano cewa lalle ne samun tsaron ƙasa nauyi ne wanda yake abin haɗaka ta inda za a haɗa taimakekeniya a tsakaninsu da jami'an tsaro. Kuma wannan taimakekeniya tsakaninsu da keɓantattu daga cikin jami'an tsaro na farin kaya da kuma ƙi wurin taimakawa mujirmai, sannan da yaɗa abin da zai bayar da taimako na gano ɓanna, wannan yana daga cikin abin da zai kawo wato samun tsari da samun kariya a cikin ƙasa baki ɗaya. Ya ku 'yan ƙasa masu daraja, shin kun yarda kuma kun gamsu da a ci gaba da wulaƙanta ku da dukan ku da yi ma matanku fyaɗe da 'ya'yanku da kuma faɗa muku ta hanyar yin mummunan aikin da Allah ya haramta, wanda ya halakar da wata al'umma ta sanadiyan shi, ta hanyar tilasta ku da kuma tilasta ku kan aikata alfasha a tsakaninku da 'ya'yanku ko a tsakaninku da iyayenku, don dai a ci mutuncinku ko kuma abin da kuke kwaɗayi a dai baku ku rayu? In dai za a baku ku rayu, duk cin mutunci da duk ƙazanta kuna yarda da ku ɗauke ta, da duk tsiyata ku da za a yi da tozarta ku, a shirye kuke da ku yi haka? To ku ci gaba ta wajen wato miƙa kawunanku da kuma miƙa hannuwanku ana ɗaure muku, ana ɗaure ku da sarƙa, da miƙa ƙafafuwanku ana ɗaure ku da sarƙa bayan gogayya da duka da zagi da cin mutunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Wannan sai ku ci gaba da haƙuri a haka, tunda ya nuna cewa matattu ne ku. Dama wanda yake matacce in ma an yi mishi rauni bai jin wannan raunin. Lalle wayannan ɓarayi suna nan zuwa ga ko'ina, ba za su tsaya ba muddin cewa domin su karɓe dukiyarku, domin su ci mutuncinku, su ci iyalanku fyaɗe. Saboda haka al'amarin yana gare ku, ku ga cewa menene za ku iya yi. Lalle ne ba za su taɓa ƙyale ku ba har sai kun fuskance su ta hanyar yin amfani da wuta da kuma ƙarfe. Wayannan jama'a hatsari ne su a cikin society, kuma baya halatta ta inda za a ba su dama ko miƙa kai zuwa gare su. Shari'ar Musulunci ta zo ne domin kare addini da kare rai da kare hankali da kare dukiya da kuma kare mutunci. Lalle ne muna yi a ƙarshe muna yin kira zuwa ga shugaban ƙasa Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Muna yin kira zuwa gare ka ta hanyar girmamawa da cewa wa'annan service chiefs baki ɗayansu ya wajaba da a bincike su baki ɗaya, a kuma yi bincike kan yanda wato aikin gudanar da tsaro yake a tsakanin manya, a tsakanin jagorori da wanda ake jagoranta. Wannan wato mallakan makamai da alburusai da kuma ƙwarewa ta iya kwance bindiga wanda 'yan ta'adda suka samu wannan, ya kamata a yi bincike me ya jawo haka, me ya jawo kuma da wasu labarai waɗanda suke iske 'yan ta'adda, ta ya suke su sami uniform, ta ya suke su samu takalmin sojoji, ta ya suke su samu makamai, ta ya suke su samu ƙwarewa ta iya kwance bindiga, ta ya suke su samu ƙwarewa ta irin mallakan motoci, motocin yaƙi wanda sojoji ke iya mallakansu, ta ya suke iya gane yadda ake amfani da map a cikin daji da sauran abubuwa. Wannan muna da tuhuma akan service chiefs ta wajen ɓangaren, muna da tuhuma akan jami'ai waɗanda suke shugabanni ta wajen wato sakaci wajen aikinsu da kuma zalunci da ake zaluntan wasu Ta wanda zaluncin nan da ake musu zai iya kaiwa sanadiyan da za su yi ha'inci, su waɗanda aka zalunta su ha'inci ƙasarsu don saboda rashin ilimi, don kuma saboda ramuwa. To wannan wajibi ne da a yi bincike akan waɗannan da ake zalunta don a tabbatar da cewa adalci ya game ko'ina a cikin jami'an tsaro, a cikin jami'an gwamnati, don ƙasa ta samu wato kuɓuta baki ɗaya. Wannan da shine nake fatan alkhairi ga musulmi baki ɗaya. Ina kuma fatan alheri ga ita ƙasar baki ɗaya, da kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsare mu, Allah Maɗaukakin Sarki da ya kare mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.